Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labarun SDL Hausa daga nan SDL Hausa, birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Da farko ga kanunsu. Guguwar Hanna ta dira a kudancin Texas mai fama da annobar corona. Za ku ji cewa Zulum ya kai ziyara a Damascus, ya baiwa gidaje 674 tallafi. Haka kuma za ku ji cewa masarautar Katsina ta soke shagulgulan bikin babbar sallah. Waɗannan da ma wasu su za ku ji a cikin shirin labaran SDL Hausa. Tare da ni Isa Randawa, sai ku biyo mu sannu a hankali. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani ɗalibin jami'ar fasaha ta Ladoke Akintola da ke garin Ogbomoso, wanda ake zargi da laifin buɗe shafin Twitter da sunan Jonathan, ya shiga hannun hukuma. Jaridar Zafon ta ce jami'an 'yan sanda na CID da ke hedikwatar Abuja suna ci gaba da tsare Babatunde Olusola a dalilin gaza cika sharuɗan beli da ya yi. Rahoton da jaridar ta fitar a ranar 25 ga watan Yuli ya bayyana cewa Mr. Olusola ya shafe watanni 2 a rufe, kuma an hana shi ganawa da lauyoyin da suka tsaya masa. Wani lauya kuma ɗan gwagwarmaya, Tope Akinyode, ya faɗa wa jaridar cewa yayin yunƙurin ganawa da matashin, amma jami'an 'yan sanda da ke FCID a Abuja sun hana shi. Ana zargin Olusola da rajistar wani akawunt mai suna Jaiheaded, wanda yake yi wa tsohon shugaban Najeriya Dr. Goodluck Jonathan shaƙiyanci da shi. Masarautar Katsina ta yanke hukuncin soke duka shagulgulan bikin sallah babba. An soke shagulgulan sallah ne saboda hauhawar rashin tsaro da kuma annobar corona da ta addabi jihar. Masarautar ta kuma yi kira ga daukacin musulmai da su tsananta addu'a kan Allah ya kawo zaman lafiya a jihar. Wannan na kunshe ne a wata wasiƙa da masarautar ta tura ga sakataren gwamnatin jihar da kuma sa hannun sakataren masarautar Katsina, Mamman Ifo. Kamar yadda wasiƙar ta ce, an soke shagulgulan sallar ne saboda hauhawar rashin tsaro da kuma annobar corona da ta addabi jihar. Amma kuma masarautar, yayin da take taya daukacin musulmi murna, ta yi kira gare su da su tsananta addu'a akan Allah ya kawo zaman lafiya a jihar. A wani labarin kuma, 'yan gudun hijira 674 da suka dawo gida a garin Damasak sun samu tallafin kayayyakin abinci da kuɗi daga wurin gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, a ranar Asabar yayin da ya kai musu ziyara har Damasak, babban birnin karamar hukumar Mobar ta jihar. Jama'ar da suka dawo Damasak ɗin da 'yan gudun hijira ne daga jamhuriyar Nijar, sun tsere ne sakamakon harin mayaƙan ta'addancin na Boko Haram. Zulum ya duba yadda ake raba hatsi da kayayyakin haɗi da abinci ga kowane gida. Bugu da ƙari, ya bada umarnin rarraba ₦10,000 ga kowane gida don ko ta kwana. Gawartacciyar guguwar Hanna ta sauka a kudancin Texas, inda jama'an Amurka ke gargaɗi game da ƙaruwar bala'in hadari da iska mai ƙarfi game da mamakon ruwan sama. Gwamnan jihar Greg Abbott ya ayyana saukar ibtila'in cikin yankunan Texas 32. Yana cewa annobar corona za ta ta'azzara a yankunan. Guguwar Hanna ta sauka ne a tsibirin Padre ranar Asabar, kuma a yanzu tana barna a yankin da ke tsakanin birnin Corpus Christi da Brownsville da iska mai gudu fiye da kilomita 145 cikin sa'a guda. Guguwar na kwashe rufin gidaje tana awon gaba da su. Hanna dai guguwa ce da ke kan matakin farko a matsayi na ƙasa-ƙasa a mizanin auna gawurtacciyar guguwa na Saffir Simpsons mai mataki 5. To ƙarshen shirin labarun SDL Hausa kenan, wanda suka zo muku daga nan a SDL Hausa da ke birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. A madadin dukkanin abokan aiki na, ni da na gabatar Isa Randawa nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Bisalam.
Jama'a maza da mata, albishirinku, gangariyar shinkafar nan ta SDL Premium Rice ita ce shinkafar da babu ƙasa ko kuma tsakuwa a cikinta. Gangariyar shinkafa ce ta musamman. Mutanen birnin Kebbi, kada ku saki a baku labarin ɗanɗanon shinkafa ta musamman ta SDL Premium Rice. Haka a ko ina kuke a faɗin Najeriya za ku iya sayan wannan gangariyar shinkafa ta SDL Premium Rice kuma ta same ku a cikin lokaci. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya kamar haka: 08035261403.
Ko kuma a ta adireshin sunan yanar gizo na sdlpremiumrice@gmail.com domin aika saƙon karta kwana.
Gasar rubutun gajeren labari ake yi na Hausa. Ta Architect Ahmad Musa Ɗangiwa gama rubutan Hausa.
Idan ka ji gangami da labari, ina kuke marubuta maza da mata, ga wata gagarumar dama ta samu. Gasar rubutun gajerun labaran Hausa ta Architect Ahmad Musa Ɗangiwa. Za a turo da samfurin labarin daga ranar 4 ga watan Yuli shekarar 2020 zuwa ranar 4 ga watan Agustan shekarar 2020. Kai tsaye zuwa ga adireshin Ɗangiwa literary2020@gmail.com. A cikin labaran za a fito da matsalolin da ake fuskanta na tsara muhalli ba bisa ƙa'ida ba, tasirin da ke tattare da mallakar muhalli da kuma gina muhalli a wuraren da basu dace ba. Kada ku manta, an bada dama ga marubutan Hausa maza da mata su aiko da samfurin labarin su da suka rubuta mai ɗauke da kalmomi 1000. Kada ku manta, akwai kyaututtuka na musamman ga waɗanda suka zama zakakuran gasar. Ga wanda ya yi na ɗaya, za a bashi ₦250,000, wanda ya yi na biyu za a bashi ₦150,000, na uku za ya samu ₦100,000, waɗanda suka zo na huɗu zuwa na 10 kowannen su za a bashi kyautar ₦50,000.
Wannan saƙo ne daga kwamitin shirya gasar rubutun gajerun labaran Hausa ta Architect Ahmad Musa Ɗangiwa.
Musa Ɗangiwa gama rubutan Hausa. Don ɗabbaka adabin Hausa, gasar ta zo ku yi riƙewa. Daga ko ina kuke, gasar nan kuna iya ku shigowa. Gasar rubutun gajerun labarai muke maganawa. Ta Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, kowa ya taso.